Assalamu alaikum. Duba ga matsalan da ya faru yau a wajen constitutional review hearing da aka yi under Barau Jibrin a Kano yau a Bristol, da cin zarafi da wulakanci da law enforcement suka yi mana mu da muka zo. Ina son yi amfani da wannan dama in kira shi Sanata Barau Jibrin, domin kai ne ka gayyaci mutane, kai ne ka ce mutane su zo, ka gayyaci kungiyoyi daban-daban, ka gayyace su, ka ce su zo, ka ce zo su presentation, ka gayyaci Arewa Filmmakers. Aka kawo takardar Arewa Filmmakers gaban ka, ka ce ina mata? Ya za a ce an ce Arewa Filmmakers maza su zo ba mata? Ni a matsayina na deputy chairman na Arewa Filmmakers, aka kira ni, ina gadon asibiti. You can see ga drip a jikina, duka hannuna biyu ɗin nan, you can see the drip a jikina. Aka kira ni aka ce mun in zo domin Barau ya ce ya za a ce duk yawan Arewa Filmmakers a ce wai maza ne kaɗai suka presentation, cewa ya kamata a ce da mata. Ina kwance ba ni da lafiya, za ku iya gani yadda fuskata ta yi, ba ni da lafiya. Na tashi na ce to ai bai kamata a ce an yi haka ba. Muka to mun taho ma aka ce ba parking space, a waje muka yi parking, muka taho da gudu da gudu. Aka ce to already takardar mu yana an yi presenting, mu ake jira mu shigo. Aka sa mutane su zo su ɗauke mu daga ciki cewa mu shigo domin mu ake jira. An ga maza ne ba a ga mata ba. Amma security law enforcement suka yi mana wulakanci. Shi ɗaya wanda yake bakin ƙofa ya ce ɗaya daga cikinmu wai fuskarta bai masa ba, wai fuskarsa bai masa ba, don haka ba za ta shiga ba. Ya dawo wani kuma na zo na ce, "Please excuse me, an ga an zo ɗaukar mu, an ce public hearing kuma we are invited. Ga letter da aka invited ɗin Arewa Filmmakers." Ni I'm a filmmakers, I'm a filmmaker, kowa ya sani. Ga takardar da aka invited ɗinmu, gashi an ce public hearing, sannan kun ce ku sai kun ga dama kun yadda ma mutum zai iya shiga sannan zai shiga. Aikinku ya ba ku dama na DSS ya ba ku dama cewa in kuka ga cewa mutum bai muku ba ko yanayin mutum bai muku ba, in kuka ce bai zai yi abu ko bai zai shiga ba, to aikinku ya ba ku wannan dama. Bomb muka ɗauko? Bindiga kuka gana ta tare da mu? Ɗaya daga cikin ku yayi mana wulakanci, yayi mana cin zarafi, ya tuɓe mata tsirara, ya tuɓe mata tsirara a wajen program ɗin nan. Barau Jibrin, Sanata Barau, kai ka gayyace mu, kana da mata, kana da 'ya'ya mata, kuma kai shugabanmu ne, kana shugabanta Najeriya ga baki ɗaya. Muna roƙonka wannan alfarman, ka bi mana haƙƙinmu. Sanata Barau Jibrin, ka yi wa Allah da manzan shi, ka bi mana haƙƙinmu. Wannan cin zarafi da aka yi mana, an ci zarafinmu kuma an fi ƙarfinmu ne, da haka ko ba mu da yanda za mu yi, amma muna.